Dambara bayan sanda, baleri ba guda da guda ba, duna kai baran turawa zaki ba fasawa. Babba kai na sarki ado kai na ba su ne ba. Gagara dako da duna mai ban tsoro. Gagara dako faɗa a baran turawa.
Da Bahagon Mai Takwasara, wanda jiya Allah ya bashi nasara ya lashe wannan mota da kuke kallo, wacce ya lashe ta ya nasara a dambe tsakaninsa da ɗan Alin ɗan Shago a damben mota na Kifaɗe Kwala a nan jihar Kaduna. Bahagon Mai Takwasara, Allah ya baka nasara ka lashe mota, ga kuma ga ka a jikin mota. Me wani sako kake da shi ga al'ummar Kaduna farko tukunna?
To, abin da zan ce ma al'ummar Kaduna, Ubangiji Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yar na zo Kaduna ban ga arawa ba, ban ga wani abu ba. In Allah ya so ya yarda, ni ko na ma al'ummar Kaduna alƙawari zan zauna Kaduna, ko ba don ƙungiya ba ko don al'ummar Kaduna, don suna nuna min so da ƙauna. Kuma ni duk inda na je shi nika so. To fatar da naka, Ubangiji Allah ya sa mu ga manzon Allah, kuma Allah ya ɗan musulmai, Allah ya sa mu tuwa hukunci albarkacin Sayyidu Sadati, albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya ne ga
Bahagon Mai Takwasara, za mu iya cewa kusan baka taba zuwa Kaduna ka buga dambe wanda za a ce yayi ya ɗau sati ɗaya ba sai wannan karin. Sai gashi a jihar Kaduna Allah ya baka nasara ka lashe mota. Akwai gurmaɗa musamman irin su Birnin Kebbi da irin su Katsina da sauran wurare. Wani sako zaka tura musu?
To, abin da zan ce musu, na gode, na gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar zumunci, Allah ya bar su da ƙauna. Ubangiji Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma godiya na kai, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Wannan mota za mu iya cewa akwai firar da muka yi da kai. Ka taɓa cin mota tun da kake haka dambe?
Gaskiya ana a zanen, amma Allah bai nufa ba sai wannan karan. Da yake Allah ya rigi rabona ce, kuma ga ta ina tsaye kusa gare ta.
Haka ne. To misali wannan lokacin kafin ka ci wannan mota, kafin a zo a fara wannan dambe, da mun ka ji cewa kana da ƙwarin gwiwa zaka lashe wannan mota, ko kuma dai ka dai fada wannan, ka shiga wannan dambe ne kawai da kila wakala?
Eh to, ai ka san shi rabo in ya tsaga sai mai shi, ko ba haka ba? Sannan kuma iyayen gida na sun ce in je in kaga ban cewa ban yi, ko ba haka ba? Ban sani ba ina da rabo ban da Allah alama, kuma sai Allah ya zan ita ce rabona, ita ce zan har ɗauka. Ai ba yau an ka saba samun mota ba, an sami mota kuma na ci an kai murɗiya ta wannan, kuma da Allah ya bani gata, ko ba haka ba? Abin da zan ce masoyana, na gode, na gode, Allah ya saka ɗayari, Allah ya bar zumunci.
Wannan dambe kun yi shi ranar Lahadi, an yi turmi uku, damben ba ta yi kisa ba ko? Misali bayan da aka yi wannan turmi uku da ba ta yi kisa ba, ya kaji? Baka ji ka fara fidda rai ba?
Ba magana hiddare mai gida a gane, sai dai shi dan akwai abin da ya ce min, ya ce in yi hankuri mu raba motar. Ni ko ni kira iyayen gida na gaya musu, sun ka ce in na haka nan.
Waye ya ce ku yi haƙuri ku raba mota?
Shi dan Ali.
Kafin a koma damba na biyu kenan?
Eh.
To lokacin da ya gaya maka ka ji ka nutsu haka za ka yadda din?
Ban ji na tsobarin masu gidaje na kira, don ina da complete, na san da mun koma sai na burge shi. Na kira su na gaya musu, sun ka ce ba su yadda ba a yi damben kawai. Ni ya ta a raba mana mota, na ce a'a, kawai a yi damben, mai rabon ganin ba ɗaya gani. In ya buge ni ya ban 100,000 an ka ce, in kuma na buge shi ni zan ba shi. Allah ya ba mai rabo sa'a kawai.
Dambenka da wato Bahagon Mai Takwasara, an san dambenka damba ne wanda in ka tashi daga ka auna ka auna shiga kake, amma sai wannan karan aka ga ka auna ka auna ka ki shiga. An ga kamar kana shakka dan Alin.
Lissafi, lissafi, ka san komi aka yi ana lissafi. Eh, komi na son natsuwa. Sannan kuma da ina hauka, ina shaye-shaye.
Amma yanzu kuma Allah ya hukunci gaba ɗaya duk wani abun da ka sha na daina shi, na rage shi. Kuma masoya ne, addu'an masoya, addu'a kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa har gana na 2021, yanzu mun dawo 2022. Eh, 2021 an ɗauki mota kaina, ni ko 2022 na ɗauki mota kan wani.
Misali wannan damba da aka yi ranar Lahadi, wato ranar Litinin kenan, jiya ke ranar da ka lashe wannan mota. An ga ba wani dukan arziki kaiwa Dan Albe ya faɗi. Me sirrin?
Sirri wannan kuma daga Allah ne.
Eh.
Allah shi ya bani wannan baiwar. Dan bai na ai kowa ya gani, ai Dan Ali bai yi Ebola ƙarfi ba. Eh, kuma na ba da Ebola bale Dan Ali ai ba yau na sa buge ba. Yanzu 4-3 muke, kuma in Allah ya so da ban hidda rai ba. Ka gane?
Wa yake da huɗu, wa yake da uku?
Shi Dan Ali shi ya min huɗu, ne mai uku.
Shi ya maka huɗu. Har da wannan ta jiya shine ya zama 3-4 kenan.
Eh.
Haka ne.
Kawo gaban hidda raina.
Yanzu misali idan aka karasa muku mota, a ce an karasa muku mota kamar a Katsina ko Kano gobe ko jibi, zaka je?
Zan je mana, zan je da yadda Allah da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
A ta dai in na je Ubangiji Allah ya tsare ni, Allah ya kare ni.
Yan kallo suna cewa duk dambanka yanda kake da dambe babu wanda yake baka matsala a dambe kamar Dan Alin ba kamar Dan Alin Arewa ɗin nan da kuma Bahagon 'Yan Sanda, gaskiya ne?
To ban cewa gaskiya ne don ba mai babu wanda ya buge ni ba nama ba. Kawo ga ba wata wahala don shi Bahagon 'Yan Sanda shi kam shi ma ka biya ta kiso shi in bashi. Shi ko Dan Ali ni ka biya ta ɗaya yanzu. Kawo gaba a cewa ina jin shakkun nan da su ko a ce suna ban wahala. In suna ban wahala ai ban dambe da su, sai dai in kama kama kana ko ba haka ba.
Wai Bahagon Mai Takwasara ma a taƙaice shekarun kama nawa ne a duniya yanzu?
Gaskiya mai gida in na ce ma ga shekaru na ma ƙarya, ni yaro ne kuma ƙaramin yaro matashi, kuma ni ɗan bana bakwai ne.
Dan wane jiha ne kai?
Ni ɗan jihar Kebbi ne.
Wane gari a jihar Kebbi?
Kebbi local government, Bagudo local government.
Bagudo local government.
Yes.
Ka kai shekara nawa kana dambe?
To gaskiya yanzu tsakani da Allah ban taɓa zaunawa na ƙirga shekaru na ina dambe, amma ina ganin wai duka duka na wuce shekara 8 da fara dambe.
Gaba ɗaya.
Kuma gaskiya dan horon Kende shi ya fara hitowa da lokacin da horon Kende ya ci motar nan, shekarar nan na fara hitowa.
To menene ya sa ka fara fitowa dambe?
Kawai dambe shawa ta bani.
Dama a gida kana dambe ko kuma dai a nan ka fara?
Gida ina dambe gaskiya, ko gida ban da wa ban da ƙani ban da bara ban da aboki.
Eh.
Wagga dama dama ya kama kuma ko gobe na koma haka ne.
Eh.
Mai rabon ganin baɗi ya gani. Ai in Allah ya riga ya ce sai ka yi sai ka yi. Dan kuma lokaci ya wuce sai dai mu ba yara.
Misali a damben da ka fara fitowa bariki, a ina ka fara tsayawa lokacin da ka fito dambe?
Gaskiya na tsaya Maƙera, da Maƙera na yo Mina.
Kai. Eh, ina jin ka.
Na tsaya Maƙera, na tsaya na buga dambe daren rana sai na wuce Mina.
Eh.
Domin nan ne na fara dambe kuma an ga sani na wuce kuma Lagos suna na sai Kano.
Ya aka ka tsinci kanka a Bahagon Mai Takwasara?
Akwai abin da ya sa horon Kende mun ci mota da shi. Ya nuna murɗa murɗa. Ni ko ina zuwa Alaba na ce a daina min kiɗan Bahagon Horon Kende. A yi min kiɗin Dogo Mai Takwasara.
Eh.
Ko ba haka ba. Don Dogo ya mai ya zo har gidanmu ya ba su a ban nan. Ban nan amma an buga min waya an ce gashi ya zo gidanmu da motar shi kuma ya yi alherin da har iyaye na su mutu ba za su manta da shi ba. Me ka sa in ƙi Dogo Mai Takwasara? Sai dai in so shi. Shi ko horon Kende tun da muke da shi ko kuɗi na ba a tiya sai dai ya ce min. Bai taɓa aika min naira gida ba. Daga Abuja akan kuɗi na mai waɗa da shi labaran ɗan gwamnati in ban mai zai kai min gida na ban mai ga gidanmu ga gidansu. Eh, kuma ya wuce Kano ya kai kuɗin nan kuma har yanzu ita aka na ban ma Allah komai.
Haka ne. Haka ne.
Duk yadda Allah ya mai kyau.
Shi garin ku ɗaya da shi ko kuma dai a bariki kuka haɗu?
Garinmu ɗaya da shi, shi ya to ma da ni bariki.
Shi horon Kende. Shi fito da kai bariki. Misali wannan mota da ka ci, iyaye sun sani?
Eh, iyaye sun sani.
Eh, me suka ce maka?
Sun ce Ubangiji Allah ya sa albarka kuma Allah ya sa ta unhwane ni.
Haka ne.
Kuma na yi godiya.
Haka ne. To misali yanzu wannan mota kana tunanin zaka ɗauke ta ka kai ta gaban iyaye a gani ko kuma kana tunanin zaka sai da ita a nan ne?
Magana sai da awar taso ba.
Uwata sai ta gani, ubana sai ya gani, duk suna raye. Da yadda Muhammadu Rasulullahi, kowane sai ya shiga motar da ya je duk inda ya kaso. In ma sai da za a yi sannan a sai da.
Umar Fiyalu shine ya sa maka wannan mota, kuma ganin ma kai ba dan an mutane suna kallon ba dan damban nan jihar Kaduna ba ne, amma ya kirawo ka ya sa maka wannan mota a jihar Kaduna. Wani sako zaka mika wa shi ƙungiyar jihar Kaduna, Umar Fiyalu?
To, abin da zan ce ma Umaru Fiyalu, Ubangiji Allah ya ƙara buɗe, kuma Allah ya bar zumunci. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, kuma godiya nake. Ubangiji Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan aikin da yake, Ubangiji Allah ya sa ya gama cikin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar su da ƙauna.
Akwai ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna wanda ake tunanin shine zai mika maka wannan ki na mota. Shi wani sako zaka mika masa?
Eh to, abin da zan ce mai, Ubangiji Allah ya mai gona albarkacin sayyid sadat, albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma godiya nake, Ubangiji Allah ya sa ya dace, Allah ya sa ya dace, albarkacin la ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin la hawla wala quwwata illa billahi al-azim, albarkacin wa rabbu Musa wa rabbu Haruna wa rabbu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Akwai da ƙarshe, akwai masu gidajen ka irin su Alhaji Mamuda Mina, irin su Alhaji Sani Birnin Kebbi, irin su Alhaji Siraji Ɗakin Gari da sauransu duka, irin su Farfesa Kawoje, sun taimaka maka wannan harka ta damban nan ta lashe mota. Me zaka ce musu?
Gaskiya ne, abin da zan ce, na gode, na gode. Ubangiji Allah ya saka alheri, kuma Ubangiji Allah ya bar zumunci, Allah ya bar su da ƙauna. Na gode, Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar zumunci, albarkacin sayyid salat, albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To mun gode, Bahagon Mai Takwasara. Idan lokaci ya ba mu, za mu ƙara dawowa mu ƙara tattauna da kai wani lokaci.
Dambara bayan sanda, baleri ba guda da guda ba, duna kai baran turawa zaki ba wasawa. Babba kai na sarki ado kai na ba su ne ba. Gagara dako da duna mai ban tsoro. Gagara dako faɗa a baran tura. An taru in ba kanan maza suka karya su ce maza ne. An taru in ba kanan maza suka karya su ce maza ne. An taru zake gaba da zake yamma. Waɗare yake da kai da ɗan sanyin na. Waɗare kula kwaɗai bili iya ice. An taru yaƙin da ya ci sarki ya kwanta. Waɗare yaƙin da ya ci ɗan sanyin na.